Yi ta. Amma ina son ka yi bayani cikakke a duk abin da zan tambaye ka. Sun ce ana faɗin damben gaba. Damben gaba. Shin me aka nufi da damben gaba wai?
To, gaban nan
Tunda kai dai tsohon ɗan dambe hake.
To alhamdulillah.
Ka san abin da aka ce musu damben gaba.
To alhamdulillah, gaban nan ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Ta.
Akwai gabar da za ku yi da mutum. Idan kuka shigo fili, ka gan shi ya shigo, kai ma ka shigo. To wani in dai har gabar ta dambe ce ba ta wani abu na daban ba. In dai ta dambe ce ba ta wani abu daban ba. To babu yadda za a yi a yi ta gidan damben da kuke dambe ba.
Ka kalle shi ka gane ba kai dambe da shi ba.
Shi kuma ya riga ya sani. Don haka wanda kake damben gaba da shi bai sani ba. Kai dai ka dai dambe da shi kawai. Amma wanda ya sani ka san ka na sani ka sani. To ba yadda za a yi a yi ta ba a yi wannan damben ba.
Na'am.
Ko da ko za a yi shi babu kisa. Hankalin kowa zai kwanta. Amma dai in ba damben da aka yi ba, to ita gaban nan ta damben nan, kowa son ya kai ya ga ya wuce wani.
Na'am.
Me ya wucewa ku yi dambe da mutum ka buge shi. Gobe ka zo ku yi ka wuce ka buge shi. Jibi ka zo ku yi ka buge shi.
Na'am.
Kaga ka wuce shi.
Na'am.
To sannan kai da ke bugewa sai ga hankalin ka ya kwanta. Amma sannan shi kuma son wancan wanda kake buge wannan, to fa ka sani ba yana nan fa shirye. Yana nan shirye.
To.
Fasawa zai yi ba.
Sa'idu, ka taɓa yin damben gaba da wani?
Eh, gaskiya na taɓa.
Da wa kun kai damben gaba lokacin da kuna dambe?
Lokacin da muka yi dambe, Hussein na Daura, Hussein ɗan Kwalle.
Hussaini ɗan Kwalle. Yanzu maganar da nake ma Shehu Fala kenan cewa wani mutumin Katsina ya faɗa min damben ku, mutumin Kankiya ma ne. Ya ce damben ku da kai da Hussaini ɗan Kwalle damben gaba ne.
Ya ko san damben.
Abubakar Shehu kenan.
Lalle ya san wannan damben. Abubakar Shehu gaskiya ya
Me haɗa ku damben gaba da Hussaini?
To, ni dai farkon haɗuwar mu da shi Kankara. Na buge shi, ya buge ni.
Na'am.
To babban abun ɓacin rai da ya dame ni, ni da na buge shi a cikin hilin damben Kankara, ashe shi ya cuce ni, ya buge ni da zarce. Sai na ga ban iya tsayawa cikin gidan damben, dan ina tsaye cikin tsaye gidan damben nan za a iya faɗuwa. Kaga kenan ni babu kashi.
Ƙwarai da gaske.
Makewayin makaɗi Umaru Bagobiri yana kewaya da ina ansa kuɗi, wallahi ni ji gaba ɗaya ma ni gidan damben ya ishe ni. In hito waje ma kawai ya yi sauƙi gare ni. Na hito waje, na zo, na zo har masauki na. Yaro na ya shirya kuɗin da na samo gidan wasa. Laminu da dahi ya kai dahi. Azaba ta kai azaba, kaya na da na cire na dambe. Ban kwanciya ta gagare ni, da zama ya gagara. Cikin ɗaki ban iya tsayawa, in na hito waje ban iya tsayawa. Duk inda rayuwa ta take ta ɓaci.
Na'am.
Ban jin daɗi. To sai Allah ya haɗa ni na da wani ɗan Fulani. Sai shigo gidanmu. Ya zo ya ce, "Na zo ganin ɗan Wasagu." Na ce, "Wallahi ɗan Wasagu yana cikin ɗaki." Lahiya ya ce, ce lahiya ya ce, "A bayan zai yi dambe ba?" Ce, "Eh wallahi." An ce, "Wallahi ya zo dai ga yana dai abubuwa da yawa da kasan 'yan wasa abubuwan su da dama su ne a wani yana ana samun matsala a ciki." Shi ne ya zo same ni. Ce, "Ɗan Wasagu ce na ƙanana ya aka yi?" Na ce, "Wallahi kaji, kaji, kaji." Ce, "To bari, bari in je in dawo." Ya tafi daji ya ɗebo min magani cikin dare. Ya zo ya ce a saɓa mishi, a tace, a sa ruwa a dama. In aka dama a sa rariya a tace a bani cikin ciki na. Sai Allah ya kawo maka sauƙin al'amari, babu ba wani abu da zai zo ba. Shi kenan ko kaman wasa. Sai ko kawo shi aka saɓa mai, aka dama mishi, aka tace da ruwa da rariya. Da cika ciki na dam. Sai can, can, can ji ciki na alamun ciki na yana so ya kumbura. Saboda haka haƙarƙari ya mini ko na sai sama shi sai ƙasa. To na je na ji kullum da kullu, kullu haka dai ba dai gudanawa ba dai, amma na ji hanji na dai suna kuka kugi haka. Sai da sahiya ta waye na je na yi bahaya, bayan sahiya ta waye gari ya waye. Je na yi bahaya. Na dawo masauki na banɗaki na sa a samu ruwa in yi wanka, na samu ruwa na yi wanka. Sai ya dawo misalin da rana hantsi haka sai ya zo shi wannan ɗan Fulani.
Wasu baya na ce gaskiya ɗan sauƙi shi ba damuwa. Ya ce wallahi guba ce buge ka da ita. Jaurawa nan ba su da ba su da ba matsala. Ba dai haka ne ba, to ba damuwa. Ni in ban san guba ba, ni ma na san wani abu ai. Ka ji sanadiyya. Ni kuma da mun ka zo, aka zo aka damben nan na kankara ya wace, sai aka sa damben Huntuwa. Ni muna Zaria, ni na Zaria. Aka zo duk wanda zai zo ɗan kwale bugewa yake, duk wanda ya zo ɗan kwale lokacin Shata ya sa da wannan damben. Duk wanda zai zo ɗan kwale bugewa yake. A arewa na zo lokacin ma gurmaɗa ba su ma fara zuwa can ba. Suna damben can mai ma can arewa.
Su da su Sale Baturen dambe.
Yawwa, to sai dai yan dambe abokaina na gida Sa'idu. Zan ɗan kwale yana Huntuwa yana tashi ta to ku je mana ku je ku yi da shi mana. To aka muka saka da shi to ba tashi ta iya ba. Ni kuma Allah ya sa ina da wani malami na Kusfa Zaria. Da Kusfan nan ma Zaria gaskiya unguwar malamai ce. Ni kuma Allah haɗa jina da wani ƙanin wani wan shi malami ne. Ni kuma ƙanin nashi na zuwa ganin gidan dambe sai Allah haɗa jinin mu da shi. Sai Allah Ubangiji sai haɗa mu da shi yana ra'ayina shi ne ce kai zan zo kuma zan kai ka wurin wani yayana. Ya taimaka maka da kuma na ce shi ba. Ya kawo ni wurinsa kamin in tashi tahowa kenan Huntuwa kenan. To shi malam ko muna da zuwa wani gari Huntuwa, akwai wani abokin dambe na, na buge shi ya buge ni. Amma ni gaskiya ina da wata damuwa tsakanin da shi, zan kai in yi dambe da shi in yi mai kisan da shi kuma ba zai manta da ni. Don ya yi min abin da ba zan iya manta da shi ba. Muka taho akwai tashi, akwai tashi, aka yi sati. Na ce mai to Sa'idu sai ka shirya ka je Huntuwa. Da na je Huntuwa ni kuma ina shiga gidan damben ne sai na tuna abin da ya min. Na tuna abin da ya min. Muka zo ko ɗaya wani sai dai aka haɗa mu. Ibrahim ɗan guri da wani makaɗin shi, shi ma ya haɗa mu kiɗi sai muka zo muka yi. To, abin ka da 'yan kallo. Aka zo aka ta kururumawa za mu yi wasa, za mu yi wasa, a ce ai da ba damben ba akwai kisa. Aka ce, aka kashe wani muka zo sai kowa ɗaga ma kowa. Kaga ba an tamban ba kenan. Kisa ɗaya da ɗaya ne, kowa da ɗaya.
Haka yake.
Sai ɗauka ya ɗauka, ɗaga mai ɗauka, ya ɗaga min ɗauka. Aka ɗauka gaban Shata. Wallahi Alaminu ni kuma na riga na kusa na gwam. A muƙamuƙi ni mai naushi guda sai da muƙe shi kai. Hura sai an dama an tace mai ita. In yana da rai ma in har Allah ya sa ya ga wani abu, abin da ke wani yana jina.
Yana nan da rai ne Hussaini Ɗan Kwalle.
To in dai har ya gani ko kuma wasu 'yan damben da muka tare da su Huntuwa, tabbas sun gani za su ce gaskiya ne. Amma muƙe shi ya kare.
Kai.
Ayya, na manta. A yi haƙuri. Mantuwar ne ita ce. Ran da na zo muka yi dambe da shi. Mun yi dambe ran nan. Sai dambe ya zo da kisa da gardama.
Wa an ka buge?
Ni shi na buge, sai aka ce ya zamewa ne ya yi mina na mina na ƙahon 'yan kallo ne suka tada shi ya faɗi ba kisa ba ne aka haɗa zagaya da ni. Sai ni dawo ni Zaria na kwana gaya malam ya ce to gobe ka kada masa ido ka bari gobe an ka buge shi ai kowa sai ya gani.
Na'am.
Zo na kwana Zaria sai ya tawo na sake dawowa tabbas yawa yanzu ne tuna da aka yi. Da na buge shi aka yi gardama ba zagaya da ni ba washe gari na koma na buge shi ne haɓa shi ta kare.
Haɓa ta ta kare.
Eh, sai da aka sare shi.
Daga nan dambe koma damben gaba tsakaninka da kai da shi.
Ƙwarai kuwa.
Missa in ka shigo, kaka dibin inda arewata suke gaba ɗaya ka zage su.
A ni ba zagin su nake yi ba.
Min to an ce babu abin da ka ɓata ma Hussaini Ɗan Kwalle rai irin wannan abin da haka yi.
A'a, ba ɓata su nake ba.
To mina na haka yi musu?
Wai dai sai dai rashin kula. Addu'a ce kowa da irin wanda malamin shi ke gaya mai. Ni kuma ba zagin su nake yi ba. Ba su ba ko ina ma na je gidan dambe sai na yi wannan.
Na'am.
Ba su ba nan Huntuwa ba, duk inda na je gidan dambe sai na yi wannan.
Ok, addu'a ce hake ka tofa musu duka?
Eh, addu'a ce ba tofa nake ba. Idan ni taso wurin gari ɗin nan, taso mai 'yan kallo. Na yi kusan gab da su. To a zuciyata zan karanta ta, na karanta ta sai in yi tsaye, in na zo ƙarshen sai in yi tsaye. Duk abin da aka bana, in filtar sigari ce, in dutse na gani, in kare na gani, in ma menene wanda zan iya ɗauka shi in jefa shi baya. Zan ɗauko shi, sai in duka ɗauka sai in haɗa shi. Ni wannan addu'a ce.
Addu'a ce kake.
Shi Husaini bancin kun yi, akwai ba wanda kai irin wannan da shi bancin Husaini? Wanda dambe ya koma muku na gaba duk inda an ka haɗu wani. To amma kuma an ce wai an taso da gidan dambe tare kuke.
Ai to, ai ka san a wannan lokaci taren mu ba wata tare ta ba.
Na ciki ta ciki na ciki, kowa gyaran faɗa ne ya kai.
Yawwa, ba tare, tare ce ba tare ba, saboda ina iya yiwuwa an hito wurin yawo, kana buƙata wani abu baka da shi, kana iya tambaya na, ina baka buƙata wani abu ne na ta kuma shi ma din sai cancanta ta shiga, in ba cancanta ta shiga ba, irin wannan ba a samu shi.
Bari mu rufe da wata magana da mutumin Katsina ya yi min. Ya ce dambe da kai da Garban Taka Lahiya. Duk kun taɓa shigowa kan matsa mai da kamu, ya karɓi laspika ya ce bai da sa'a kanka. Saboda haka ka yi hankuri tunda akwai abokan dambe ga sunan cikin hili ka je ka kama. Shi ka bari ya dambe da Audu Kila. Shin me ya faru da gaske Garba ya taɓa cewa kai haƙari ne?
To, lamarin nan Al'aminu.
Ko ba Katsina ba ne?
Ba Katsina ba ne, ka gane?
Eh.
Wannan tarihin wasa na ma ni da Garba shi daga baya so ya ci amana ta Allah ya kaddara dai ko mene ne mai na nasara. Saboda mun taɓa haɗuwa Mararraban Jos. Haɗuwar mu da shi kenan ta Mararraban Jos ta farko. Bayan mun dawo Jos, ya buge Ɗanladi Kwandari, ya buge Audu Kila Jos. Ta wannan Mararraban Jos kuma ya buge, ya sake buge Ɗanladi Kwandari, ya sake buge Audu Kila. Sai wane ne kuma? Sai aka sami kuɗi. Sai na zo na ɗauki kuɗin. Sai ya ce mai mai mashi da kuɗin shi babu ba da tsakanin mu. Ni ko na mai da kuɗi. Na haƙura. Muka taso Mararraban Jos muka koma Kano. Kano yana bubbuge abokai na Kudawa, abu ya zama fara zama ƙorafi. Ya ga Gurmaɗa yana buge abokanai na, ni ban kama shi dambe.
Kai ba ka kama shi dambe.
Ana bai zo ƙorafi shi to babu da babu ba. Sai na ce to bari zan wanke kaina. Aka zo aka haɗa mu kiɗa, sai na kama shi dambe sai ce sai na gaya maka ba dambe tsakanin mu. Tunda haƙuri ya same Mararraban Jos je ɗauka ya ce min ajiye mishi kuɗin shi ba dambe tsakanin mu. Sai ba dambe tsakanin mu, ya ce to shi kenan.
Lokacin duk ba ku fara dambe ba?
Ba mu fara ba, ba mu fara dambe, ba mu taɓa yi ba lokacin. To muka zo sai muka yo Lagos. Da muka zo Lagos sai muka haɗu Lagos. Sai Allah ya bani nasara ne, Allah ya sa na je Lagos ɗin na farko aka yi min kisa biyu. Ɗanladi Gumi da Ruwan Gurmaɗa kuma da yi min kisa na ɗaya.
Kowa ya buge ɗan Garban Taka Lahiya?
A ni dai.
Ya yi ma?
Eh, ni da Rubadiya. Ɗanladi Gumi ya buge ni yau, washe gari Ruwan Gurmaɗa ya buge ni, ka kisa biyu kenan.
Ka shiga babu sa'a.
Sai yan na sai ba zai nasara ba. Sai yan kallon mu na Kudawa suka nuna damuwarsu, sai Sarkin Fawa Agumalu. Baba Audu kenan. Ya ce aka yasa aka kira ni, ya kira ni. Akwai wani ana cewa manajan ƙwai Ɗan Lami, to ƙanin shi ne. To ka ɗan wasu ka zo ba kuɗin mota ka koma gida ka je ka sake shiri. Ana son damben ka amma ga Lagos dambe ya ƙi ka. Gashi muna jin sunan ka arewa sosai, duk inda aka buga ɗan dambe na arewa za a ce ka buge shi, amma gashi ka zo nan dambe ya ƙi ka. Bawan Allah nan suka ban kuɗin mota. Sai ban ma yo gida ba. Muna da wani malami Kano. Ne je da Kano direct. Je gurin shi. Ce mishi gashi, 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 gashi. Kuma za a yi na koma. Ni ba sana, ni ban buge ba, ba a buge ni ba. Ni ban buge ba, a buge ni ba. Ni ban buge ba sai a damben Lagos ya taso. Ya tashi damben Lagos. Muka dawo arewa. An yi azumi, an yi sallah sai muka koma Lagos. Je gida na shirya ne kuma sai muka koma Lagos. Sai Allah ya taimake ni ina zuwa sai na buge Garba da motarka. Washe gari kacam ba zato ba tsammani babu tantama. An ɗauko kiɗi na kenan. Na tsakiyar hili kawai sai Garba Taka Lafiya ce mai ɗan wasu ruwan ɗaure.
A'a.
Yana kuma lahira yana duniya ba zan mai ƙarya ba. Abin duniya ya ban mamaki. Na kama mutumin ga dambe bai yi ba. Ya an sami kuɗi na ɗauka ya ce aje babu dambe. Yanzu ga shi na zo Lagos. Wani kai shi ya gani garin da yake son dambe da shi ni kuma insha Allah zai yi damben nan. Dambe ya kwana Ba mu taɓa damben ba sai wannan ranar. Lagos ba mu taɓa dambe su gidan dambe Alhaji Mato kenan. Jauro Badiya. Ba mu taɓa wannan wasa ba sai wannan ranar. Muka zo wallahi muka taka wasa da shi. Sai muka yi turmi guda mai kyau. Kan sai Allah ba sa sai na buge shi.
Sai Garba ya faɗi Lagos.
Sati ya dawo. Ina jin mun yi dambe na Asabar ne ba, sati ya dawo Asabar Lahadi. Muka sake dambe, gidan dambe ya cika kuma sai na buge shi.
Ka sake buge shi, biyu kenan.
Kisa biyu kenan. A wannan ƙarni ko su Kallamun Wada su wa kai duk wanda abba kuɗi na san a wannan lokaci. Indai mai naɗa hannun shi ne. Garba Takara ba, indai sai dambe Garba Takara ba, Garba ya buge shi. Allah ya bani wannan nasara. Na sake samun hita cikin kudawa sosai a Lagos.
Na'am.
To, muka zo Ibadan. Dambe ya haɗa mu, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya yahe masa, Allah ya yahe masa, Allah ya yahe mana kuma.
Amin.
Sai mu dambe ya haɗa mu, muka zo sai muka taka dambe. To shi bai so ba kisan da na ɗaga mai.
Bai ji daɗin ka ɗaga mai kisa biyu ba.
Eh, bai ji daɗin kisan ɗaga mai, kisa na biyu, kisa na biyu ba. Sai kuma sai ya yi ɓara-ɓara ma. Bari da in ma bai ji daɗi ba, bai ɗauka ba dai ko kan ya wani magana. Bai dace wani magana ba. To ɓara-ɓara ba da ya yi tunda bai ɗauka ba sai kuma sai je karɓi lasifika Ɗan Mati. Lokacin Ɗan Mati na da rai. Ya karɓi lasifika ya ce min ya faɗi cikin 'yan kallo. Da ɓaɓatu ne ya ce kai Ɗan Wasagu. Kai makaryacin ɗan dambe ne kamar ka. Ya dibi girman da aka ya dibi nauyi, ya dibi ɗan wanda aka ya ce kamata ina na isa yi mai kashi biyu ga dambe. Kamata makaryacin banza, makaryacin dambe, makaryacin banza. Ya gama ɓaɓatu da 'yan kallon kuma suka yi ta ihu ihu na Ibadan. Sai na bari hankalin kowa ya kwanta, sai na je kawai wurin wani abu na rayuwa. Sai daga musulunci abin rayuwa na baka ruwa. Ya ba mu ranka ce to jama'a ku saurara ku ji, amma ku masu sura ku ku saurara ina wanda ba su saurara na san ba su saurara abin da ke faɗa muku ba. Amma ku ku tsaya ku saurara, ku saurara ku ji da kyau abin da zan gaya muku. Sai na ce mashi yau dai ka je gida ka kwanta bisa gadon matarka. Ka farka ka tuna ka dawo dambe, ka dawo yawon dambe, ka san abin da ake ce wa Ɗan Wasagu. Amma tunda ka ce ƙarya ne, ni ban taɓa buge ka ba. To na bar dambe, ni na yahe dambe Lagos, sai ran da mun kuma Lagos, in na ɗaga ta ka ce ƙarya ne. Amma dai ko da muka ɗaga maka shi, amma mai ma Ibadan nata dambe.
Shikenan.
Da Makarfo. Yadda ya yi ɓaɓatu haka na faɗi kowa ya jiya. Ya ce tun da ka ce ƙarya nake ka zo mu yi ma Ibadan nata dambe. Ko da mun kuma muka yi dambe sai na Allah ba sa na buge shi.
Ka buge Garba nan cikin Ibadan.
Eh, na cikin.
Ta. Wannan gardama nan ta ƙare.
Nan kuma kaga wannan ta ƙare.
Wannan gaskiya.
Sai nan Sokoto. Ana wasa Pepsi Cola, na dawo daga Birnin Kebbi. A kai, a wannan, ni a wannan lokaci, in dai dambe ne so buge mutum, to Allah ya so da ko ɗan wane sai na buge shi. Allah ya kai ni ga wani matsayi a lokacin. To na taho kenan nan Sokoto, aka ce dambe Pepsi Cola aka dambe shiga, an duk sun shiga dambe. Yanzu zan tuɓe sai na faɗa gidan dambe. Da kewa Musa Ɗan Kudu sai ɗauki kiɗi na, shi ma Ɗan Mati sai ɗauki kiɗi shi, sai muka haɗu tsakiya. Ɗaure ɗaure 'yan kallon su wasu 'yan dambe su da suka ce ba a yi dambe nan, ba a dambe nan. Sai ya ce kai, musu, sai musu a ce kai da Allah ku ba mu wuri, ku ba mu wuri dambe nan. Aka ba mu wuri muka yi dambe, muka taka dambe. To, ni kuma na san bai son kisan. Sai na ɗaga mai kisa uku. Bari in gani mutumin ga kuma ya yi mai Ibadan.
Yana ɗauka ko bai ɗauka?
Ya ɗauka ko ya ban sani ba.
Eh.
Na ɗaga mai kuma kisa uku. Shi kenan kuma sai wajen lasifika ɗan Mati ya karɓa lasifika, ya karɓa microphone. Kai Ɗan Wasagu makaryacin ɗan dambe ne kai. Kamar ka ina, kamar ka, kamar ka ina ka isa min kashi uku ga dambe. Sai na sake da gidi ya ga wurin Musa Ɗan Kudu karɓar lasifika ne bayani ne na sanin ma jama'a sallama. Na ce to, ni faɗa mai kamar na faɗa mai ban na ce in dai dambe aikin ka ne, to ka san abin da Ɗan Wasagu. Ka sani sai dai rashin kunya. Amma tun da ka ce ƙarya ne, da Ibadan da Lagos duk mu ban masu, mai ma Sokoto nata.
Shikenan.
Muka zo muka yi dambe na Sokoto kuma na buge shi. Amma can Ibadan ya mai kashi ɗaya.
Ya rama na Ibadan shi.
Eh, ya rama na Ibadan.
To, Sa'idu Ɗan Wasagu, mun gode da ka ba mu lokaci ka ansa waɗanga tambayoyi da 'yan kallo sun ka turo. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin. Huta lafiya.